Duk wani laifi da aka yi a duniya, ka tsaya kai nazari, in na gaya maka waɗannan abubuwan guda huɗu, za ka ga a bayan wannan laifin akwai ɗaya daga cikin hudun nan. Su ne Ibn Qayyim ya ce usulul akhlaqi sayyi'a. Duk wani mummunan abu, to ɗaya daga cikin hudun nan ne yake sabbaba shi. Bari ka ji su. Aljahlu, mafi yawan wasu laifuffuka za ga suna ƙarƙashin jahilci. Az-zulmu, mafi yawan laifuffuka suna ƙarƙashin cin zali. Ash-shahawatu, mafi yawan laifuffuka suna ƙarƙashin biye masan zuciya da sha'awa. Luwaɗi, zina, maɗigo, duk menene? Sha'awa. Al-ghadab, fushi. Yace duk wata ɓarna da ta faru a duniya, an ka bi ta a hankali kai nazari, za ka ga a bayanta akwai jahilci ko zalunci ko bin sha'awa ko fushi. Kai nazarin duk wani laifi da ake aikata a duniya, za ka samo masa babi a cikin waɗannan ajujuwan guda huɗu. Ko da ya koma babin fushi akai, ko jahilci akai, ko biyewa soye-soyen zuciya akai, ko kuma zalunci akai.